To Allah ya sa abin da aka samu albarka.
Amin.
To Malam Audu Dan Fage, mun gayyace ka wannan fili.
Na'am.
Saboda wani bala'i da ya samu a Kano, wanda sai da aka yi sati 2 cir ba wani motsi ko kasuwanci ko mai da aka yi a jihar Kano.
Na'am.
Duk mutumin da ke ɗan shekara 100 zuwa yanzu bai taɓa ganin Kano a wannan halin ba. Saboda haka to kuma ka samu kanka a wannan hali, ka faɗa cikin wannan mutane, kuma har gashi Allah ya fito da kai.
Na'am.
Shine muka gayyace ka domin ka zama ɗigo masu mun aiki wajen bayanin abubuwan da suka faru a lokacin Tatsine.
Na'am. Na'am.
Farko dai, ya aka yi ka shiga gidan Mamman Marwa Mai Tatsine?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad abdaka wa nabiyyika wa rasulika annabiyil ummi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa man tabi'a bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Yanwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ni wa alaikum salam.
Kamar da yadda nace, ni mahaifina ya turo ni karatun allo domin alarama ne, yana so ya ga ko Allah zai sa ni ma in samu wani alƙur'ani. Saboda da na taho da ni da wana da wani ɗan uwana, yanzu haka shi ma sunansa Ali Dan Fage. Saboda haka da muka zo sai muka sauka a unguwar Fage, layin Kamfala, wanda ake cewa layin Sha'abu Mai Garaya. A nan makarantar muka sauka wajen wani malami wanda ake kira Malam Sale. Saboda muka zo nan muke karatun alo, muke karatun alo. To Malam Salan sai yake da wani makarantar a Koki bayan gidan Nasiru Ahali. Sadaka muna fagen nan, muna fagen nan, sai wata rana sai aka zo aka rage almajirai daga cikin wannan makarantar, kamar matasa iri na masu shekaru a wannan lokacin na daidai da nawa. Sai aka kai mu Koki. Da aka kai mu Koki gidan ko makarantar shi Malam Sale, wani mutumin ƙasar Ringin ne, wani gari da ake kira Larabar Gurgunya, shi na can ne. Saboda haka da aka kama wannan makaranta sai muka koma Koki da zama. Amma kullum bis al'ada ta sabo sai mun zo wannan fagen nan bayan an tashi daga makaranta, za mu zo fage ko neman abinci ko dai dan dai saboda sabon da muka yi. Saboda ka in yamma ta yi, lokacin da ake koma karatun azahar, mu koma. In muka yi karatun azahar, saboda ka bayan sallar la'asar in an tayi mu ko kamar irin ƙarfe 5, sai mun kuma komowa fagen nan dai. Sannan in mun zo da daddare lokacin karatun dare, sai mu kuma komowa. To muka komo kuma sai goben Allah ya kai mu. To amma dukkan lokacin da za mu zo wannan fagen, muna ficewa ne ta ƙofar gidan shi Muhammadu Marwa Mai Tatsi ne. Akwai wata gada da ake cewa gadan Nasir Ahali. Ita wannan gada da ana kiranta gadan Nasir Ahali, da irin pipe din famfon nan ne babba, yara suke bi ta kai su tsallake. To wani lokacin ma kamar shi Alhaji Nasir Ali idan ya dawo daga wata ma'aikatarsa, ina jin ko da take layin Wazahead ne, kamfanin bulo da yake layin Wazahead a lokacin. To in ya zo matar da yara kamar suna wasa a wajen nan, yakan kore shi. To har aka kai ana sawa an su dutsuna da ake haurawa. To daga baya dai Allah ya azurta su da aka gina wannan gada, aka yi mata gada. To kullum sai mun wuce ta wannan ƙofar gidan Tatsi ne, mun shiga fage, daga fage kuma mu zo mu dawo. To wannan al'amura yau da gobe, yau da gobe, sai wata rana sai shi Alhaji Tijjani ɗa ne ga Mai Tatsi ne. Saboda haka to shi Alhaji Tijjani ɗan bariki ne, yana ɗan tafiya barikinsa, in ya je ya dawo akwai wani mai wanki da ake kira alƙali mai wanki, ko a ce mai shari'a, saboda wanki yake da guga. Amma duk mutumin da ya zo ya tarar ya wanke fararen kaya, sai ya sha'a, ko da mai wankin ne in ya gani ya san wani alƙalin ba dama ne. Saboda haka to ana taruwa a nan, samarin unguwa suna taruwa da 'ya'yan wa'ansu da irin wanda ba 'ya'yan wa'ansu ba, duk ana taruwa a nan. Irin su Kabiru Baita ɗinnan, irin su Yusuf Baita. Akwai shi Kabiru Baita ma yana nan da ransa, shi yake ba gwamnan Kano shawara akan ko harkar wasanni ne yanzu. Sai akwai ɗan uwansa Yusuf Baita wanda ya taɓa yin ciyaman na Kano Municipal. To duk ana taruwa da nasu Tijanin da sauransu. To idan dare yayi, saboda masu tafiya bariki wajen mata suna tafiya, masu tafiya sinima suna tafiya, Saboda masu ci gaba da zama za su zauna, wanda suka dawo daga barikin mata su dawo, wanda.